Inji ya cire datti ya feso shi.
Buga Super Engine Oil.
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Buga Super Engine Oil.
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Buga Super Engine Oil.
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Buga Super Engine Oil.
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Buga Super Engine Oil.
Masu motoci Bagza su.
Sai Buga.
Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku, mun shaidi wannan ɗaurin aure na babban yaron Alhaji Aliyu Sanin Jaji.
Ƙanina ne.
Kuma ƙani.
Ƙwarai.
To da farko dai za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu ya ka kasance a wannan rana, saboda an ce yadda mun haka kana gudanar da nishaɗi kai da kawo. Za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, gaskiya ina cike da farin ciki wanda bai misaltuwa da Allah ya kura mana wannan rana da Awalu ya zama angon Fatima. Dukkanin su ƙannena ne, wanda wannan al'amari kusan ni a sabab na sada shi, wanda kuma alhamdulillah Allah ya yi aminta da al'amarin, Allah ya kai mu wannan rana da Awalu ya kasance angon Fatima. Ina fatan Allah ya sanya albarka da alkhairi cikin wannan zamantakewa ta su ta aure. Kuma muna godiya ga ilahirin al'ummar da suka halarci wannan aure daga nesa da na kusa. Muna musu addu'a Allah ya maishe su gida lafiya, Allah ya sauke su gida lafiya, kuma muna jaddada godiyar mu gare su. Alhamdulillah, wannan shi.
Kusan kai ne ginshiki na wannan aure, kuma za mu iya cewa kai ne uba yaya. Wani jan kunne ko kuma kira, ka san a matsayin aure yana da kyau ya kasance haƙuri, ko shawara za ka ba ma'aurata?
To alhamdulillahi, muna ba su shawara da su kasance masu haƙuri, domin shi zaman aure zaman haƙuri ne. Su kasance masu jinƙan junansu, su yi haƙuri da junansu. Abin da ya samu ta yi addu'a Allah ya sa mashi albarka, shi kuma ya mata adalci ga zamantakewarsu. Wannan shine kiran da zai yi gare su, su ci gaba da haƙuri. Zaman soyayya ya ƙare za a ce, yanzu zaman haƙuri ne za a yi. Ita auratayya zama ne na haƙuri ga baki ɗaya. Za ta ɓata mashi, shi ma zai ɓata mata. Mahallar shahidai su kasance masu haƙuri ga zamantakewarsu ta aure, insha Allah.
Abu na ƙarshe, mun ga ɗimbin al'umma wanda sun halarci wannan ɗaurin aure. Lungu da saƙo, shin menene sirrin tara wa'annan al'umma?
To alhamdulillahi, sirrin taron al'umma yana da nasaba ne da zaman lafiya da ake da al'umma, da mutunta su, da karimci da ake ma al'umma. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka samu wannan gudunmawa ta jama'a suka halarci wannan ɗaurin aure, suka halarta daga nesa da kusa. Wannan shine zamantakewar mu da su mai kyau, ita sa aka yi wannan al'amari bi iznillahi ta'ala.
To da ƙarshe, me fatan ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, ina ma jihar Zamfara fata alkhairi. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya zaba mana shugabanni na gari masu yi don Allah ba don kansu da 'ya'yansu ba, shugabannin da ka taimakon addinin musulunci da al'umma, shugabannin da ke son jihar Zamfara asalin su na gaskiya. Muna musu fata Allah shi ba su nasarar cin zaɓe. Waɗanda zuciyarsu ba irin wannan bace kuma Allah ya jarabce su da faɗuwar zaɓen.
Da sauraron mu, muna tare da wannan ango. Da farko sunanka dan masu kallon mu da sauraron mu su ƙara sanin da wa muke tattaunawa a halin yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Awwal Ahmad Wali, walin birnin Magaji.
To gashi mun shaidi wannan ɗaurin aure. Shin menene sirrin tara wa'annan al'umma tsawon lokaci, mun ga lungu da saƙo sun halarci wannan ɗaurin aure? Menene wannan sirri?
To, alhamdulillah ala kulli halin, wato sirrin tara waɗannan al'umma ya samo asali ne daga soyayya wadda take tsakaninmu da su da kuma tsakaninmu da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musamman duk wanda ka gani nan farin ciki ya kawo shi, da kuma an jima ana dakon wannan rana, rana mai ɗimbin tarihi, rana kuma ta dukkan wani masoyi dole so ya nuna soyayyar shi. So alhamdulillah ala kulli halin, al'umma an yi kira kuma al'umma sun ansa kira na gayyata wannan ɗaurin aure bisa gayyata ta 'yan uwa da abokan arziki da dukkan wani masoyi, da wanda ya samu zuwa da wanda ma bai samu zuwa ba. Due to lokacin da ake ciki na rainy season, wasu sun so su zo amma dai lokacin damana ne ba su samu zuwa ba. So kuma addu'a su ma ta gabatar da zuwan da ma rashin zuwan dai dama addu'a ake buƙata. Kuma insha Allah muna da yaƙinin addu'ar da aka yi Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, tunda sunna ce an karaya ta manzon mu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Kasancewar wannan aure na san shi ne na farko a gare ka, kuma mun san kun saba raka angwaye, abokan uwa da abokan arziki. Mun san wannan kalmar ce da ake faɗa, haƙuri, haƙuri, haƙuri. To wani ƙarin jan kunne, ka san an ce mutum zai iya ma kanshi faɗa da kanshi, duk da yake a matsayin ka wanda ka ga jiya ka ga yau.
Wani fata gare ka da kuma kira a matsayinka kai ango da kuma amarya don masu shigowa irin wannan tsari naku nan gaba su yi koyi da ku?
To alhamdulillah, shi kiran da ake yi koyo shi a bisa haƙuri zuwa ga ango da kuma shi amarya tasa. So abu ne wanda ko da mun ka tashi mun ga ana yi haƙuri, cikin shi muka tashi, cikin shi muka girma. Sannan ne kuma ko ba komai, I learn a lesson from my father. Mahaifina koyo shi mutum ne mai haƙuri, yana ganin yadda yake al'amuran shi na rayuwar aure da iyayena mahaifana mata. Mutum ne mai haƙuri, alhamdulillahi, har zuwa ya koma ga mahaliccin shi ban taɓa jin wani ya interfering na abu na sashen sasanci tsakanin shi da iyalinsa ba, alhamdulillahi. So koyaushe ina alfahari da wannan, kuma insha Allahu a wannan turba nake. Haƙuri mun gade shi ga fiyayyen halitta, kuma insha Allahu za mu ƙara dake zuciyarmu wajen haƙuri. Dutu dai ita mace duk ma abun da zaka tuna cewa mace ce, duk ma abu kan tuna mace ce. To tunda an gaya mana mata suna da rauni, to dole sai mun yi wannan uzurin. Wanda insha Allahu in muka riƙe haka, insha Allahu za a samu zama mai inganci mai nagarta insha Allahu.
To da ƙarshe me fata ka ga al'umma?
To fata na a nan dai wannan ranar da Allah ya nuna man ta wannan aure nawa, Ubangiji Allah ya ƙara nuna ma waɗanda ba su yi ba, Allah ya nuna masu. Sannan ina ma kowa fatan alkhairi, wanda ya zo Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, ya samu iyalinsa lafiya, Allah ya ɗauke haɗari. Ina godiya ga dukkan masoya da abokan arziki, alhamdulillah, musamman bambancewa da karamci da mai gidana yamman kuma amini ɗan uwa, wato Alhaji Aliyu Sanin Jaji. Wannan mutum a rayuwata ba zan taɓa mancewa da halaccin da yamman ba. Addu'a ta a nan, Ubangiji Allah ya ƙara kare shi da shi da zuri'ar shi da dukkan wani masoyi nashi. Sannan da mai gidana Alhaji Aminu Moyi, Regional Manager Unity Bank, Ubangiji Allah ya bar zumunci. Na gode, na gode, alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da nuna mana wannan rana ta farin ciki. Dan uwanmu, abokinmu Awal Ahmad Wali, yau Allah ya hukunci shi an daura mai aure da ya amaryarsa Fatima Abdullahi. Muna masu fatan alkhairi da dukkan ƴan uwa waɗanda ba su samu halin zuwa ba da waɗanda suka mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah shi ba su zaman lafiya, kuma waɗanda suka zo Ubangiji Allah shi mai da su lafiya, shi sauke su lafiya, shi ba su zuriya ɗaya ba. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure, kuma Ubangiji Allah shi nuna mana man dawo zanen suna na wannan aure, ka sanya albarka a cikinsa. Alhamdulillah, masha Allah, ala kulli halin.
Kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super Engine Oil.
Ya zo ‘yan ta yaba mana shi ta tantance shi lashe.
Boxer Super.